Tun ya raba ƙafa, a ta yaya za a ce wata nawa ka yi maganar farkon January ya wuce, February ya wuce, ga March muna ciki? Wace irin rayuwa ce wannan? Wallahi na gaya ma, ni fa na riga na raba ƙafa.
To fa ku sanar mai gida fa, yau Monday mun shiga 1 ga watan 3. In fa ba a sake album ɗin nan ba nan da ƙarfe 4 na yamma, za mu fito zanga-zanga kamar yadda muka yi na wancan watan. Yau ku sanar ma mai gida fa, wannan guarantee, yau in ba mu ji waƙoƙin nan ba fa za mu fito zanga-zanga, wannan guarantee ne. Eh, insha Allah muna nan mun yi shirye-shiryen mu, in dai ba mu ji waƙoƙin nan yau ba, nan da azar ƙarfe 4 na yamma za mu fito zanga-zanga da yardar Allah.
Mu dai gaskiya muna nan muna ta jiran ya kace ma waƙoƙi, har yanzu shiru ne. Kullum sai na shiga YouTube, na rantse Allah, kullum na sai na download in YouTube in shi gari in samu waƙoƙin, shiru da nake ji nake gama. Har gashi ma watan 3 ya hito ma irin wannan, sai a hankali. Ya kamata a ce shi bar dan jagora da hankali. Ko dai na ina jin ai mai uzuri, na san dai ayyuka na sun kaɗan tsaida shi kuwa. Mu dai gaskiya.
Eh, gaskiya wannan bayanin da kuka gani na wannan gaskiya tsohon magana ce, tun wancan watan ne ya shi, ba wai da har yanzu ma bai ƙara magana album ba dai. Shi ka ne mu ma ba zai abin nan ba kawai tun can farko ma ba sai ya sa mutane sun yi ta abin nan ba, ko ba gaskiya ba? Ya ce mana wata in ya raba ko wata in ya zo ƙarshe, kaga bai kamata ya ja mana da rai, inda ma ya faɗa mana gaskiya cewa kawai sai lokaci kaza, ko kuma ya bar mutane a cikin duhu kawai sai lokacin da ya ga dama. Amma ka samu mutane ka ce wata in ya raba ko in ya zo ƙarshe, wata ya ƙare. Kaga duk wanda muke gaya ma kawan masoyan za a sake waƙoƙi, kaga duk sai a ɗauke makarta, kuma shi ma a ɗauke shi maƙaryaci. Kaga hakan bai dace ba.